Ko ka san me ake kira da stablecoin a kasuwan crypto? Stablecoin yana nufin wani kuɗi wanda darajar shi bata canzawa. Mun sani cewa a kasuwan crypto kowane crypto yana tashi yana sauka, ma'ana price ɗin shi yana tashi da 10%, 3%, 4% da sauransu. So amma su wa'annan stablecoins ɗin farashin su baya motsawa, ma'ana yana waje ɗaya, ana pegging ɗin shi ne. Wannan pegging ɗin shi ne process da ake haɗa wannan kuɗin da kuɗin zahiri, misali kamar United States dollar ko naira ko yuan ko wani any other currencies da muke da su a duniya, ma'ana ai tightening wannan crypto ɗin ta yadda zai kasance price ɗin shi yana daidai da wannan farashin fiat currencies ɗin na zahiri. Idan mun duba zamu ga cewa most of stablecoins da muke amfani da su, price ɗin su ana pegging ɗin shi ne da wannan United States dollar ɗin, USD. So zamu ga muna da USDT, USDC, USD duka da sauransu, BUSD, duka waɗannan stablecoins ne wayanda aka yi pegging ɗin su da wannan United States dollar ɗin. Bayan wayannan akwai irin su TUSD da sauran wayannan duka stablecoins ɗin wayanda su kuma ana pegging ɗin su ne da wasu currencies ɗin, kamar irin currencies ɗin Korea, China, Nigeria ma tana da nata stablecoins ɗin, dukkan su akwai su a zahiri. So idan mun duba zamu ga cewa irin wannan stablecoins ɗin da su ne muke amfani wajen cinikayya a cikin kasuwa. Sun kasance sun sama mana sauƙi wajen iya mu'amala. A da idan za mu sayi crypto, sai dai kasance mu saya ta hannun wani wanda zai tura mana dala, daga nan kuma sai mu siya da wannan dalar ta America. So sai kasance an samu mana da wata dala ɗaya blockchain, sai kasance an yi minting USDT akan blockchain, sai ya zama kamar version ɗin wannan dalar ce ta zahiri akan blockchain. So amma a zahiri dukkan stablecoin da yake circulating a kasuwa akwai shi a zahiri. Idan yanzu misali kana mallaka, kana riƙe da USDT guda ɗaya, so akwai wannan USD ɗin a reserve ɗin kamfanin da yake jagorantar wannan stablecoin ne. USDT na kamfanin Tether ne, USDC na kamfanin Circle ne, DAI kuma is a collateralized stablecoin, wanda shi kuma wannan ba a pegging ɗin shi, ba an yi pegging ɗin shi bane da United States dollar, an yi pegging ɗin shi ne da collateral through MakerDAO protocol ɗin da suka initiating wannan. Is a long process. So idan mun kalla zamu ga cewa duk irin wayannan stablecoins ɗin suna representing kuɗi ne na zahiri. So stablecoin yana representing kuɗi na zahiri, kuma idan muna amfani da shi a kasuwa, muna amfani da shi ne domin canza crypto mu samu ya kasance wani currency wanda is stable, so that ko da ba ma so mu shiga kasuwa, za mu canza kuɗin mu zuwa wannan stablecoin ɗin ta yadda kuɗin mu ba za su faɗi ba kuma ba za su tashi a wannan lokacin ba. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan stablecoins ɗin da kuma yadda suke a cikin kasuwa. So thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like, share and comment.